Tatsuniyar hatsarin jirgi tare da Salma da Bala. Gatanan gatanan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Labarin hatsarin jirgi a cikin wani ƙauyen bakin teku na tasha, inda dabbobi daban-daban suke sumbatar bakin kogin a hankali. Rayuwa ta kasance mai sauƙi da kwanciyar hankali. Mazauna ƙauyen dukkaninsu mafi akasari masunta ne da suke cikin wannan ƙauye, har da iyalansu. Suna zaune a bakin teku cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, suna yin rayuwarsu cikin risilama. Wata rana da yamma, bayan wani lokaci, sai gashi wani fashin ruwa mai ƙarfi ya ƙara tashi daga nesa. Salma ta kasance mai tausayi da imani, wacce gaba ɗaya dududunta shekarunta ba su wuce 25 da haihuwa a duniya ba. Kowane lokaci tana zaune a kusa da gaɓar kogin, tana kallon sararin samaniya. Ta lumshe ido sosai a lokacin da tana kallon wani duhu. Hayaƙi yana tashi daga nesa a cikin tekun. Wasu suka watsu a saman ruwan. Hankalinta matuƙa ya tashi, zuciyarta ta buga sosai. Wasu ne suka ƙara yin hatsari a cikin ruwan. Ba tare da ɓata lokaci ba, Salma ta yi hanzari ta ɗauko wani jirgin kwale-kwale wanda yake kusa da ita domin ceton waɗanda suka taso saman ruwa. Isarta ke da wuya, tana duddubawa tana lalleƙawa, ta ga alamun babu wani alamar rayuwa. A lokacin da tana dubawa, sai ta hango wani ƙaramin yaro wanda bai wuce shekara 6 ba, yana manne a bakin tarkacen. Jikinsa na rawar jiki, yana ta faman kyarma saboda tsabar firgita da tsoro. A hankali, Salma ta dinga zuwa ta dinga tafiya har ta isa gare shi, ta jawo shi ta saka shi a cikin wannan jirgi. Ta tambaye shi, "Menene sunanka?" Ya ce mata Ibrahim. Ya faɗa yaron da ƙyar yake iya buɗe baki yake magana saboda tsabar galabaita da ya yi. "Ina cikin jirgin ni da iyayena, amma yanzu gashi na ga sun tafi, babu su, saura ni ni kaɗai." Salma ta kalle shi cikin tausayi, amma daga ƙarshe babu kwanciyar hankali. Salma ta yi hanzari ta ɗauke shi zuwa ƙauyensu inda za ta sama masa lafiya. Hatsarin masuntan ya cika garin, inda kowa da kowa a cikin garin yake labarin wannan hatsari. Yara da manya sun cika a bakin wannan teku, amma sai dai kowa yana faɗin cewar babu wanda ya san sanadiyar wannan hatsari. A cikin waɗannan mutane, mutum ɗaya ne wanda ya tsira, shi ne mai suna Bala. Salma ta ɗauki Bala domin tallafa masa da kula da lafiyarsa, ba shi abinci a kowane lokaci, ga gado mai laushi da ɗumi. Yana ta janye jikinsa da dukkan alamu cewar bai gama aminta da ita ba. Bayan wani lokaci ya saba da ita har ya ware, ya fara ba da labarin abin da ya faru. Yana magana muryarsa na rawa, ya ce akwai wani akwatu a cikin jirgin, amma wani abin mamaki shine na ga wasu mutane suna jayayya game da wannan akwatu, suna faɗin cewar yana da mahimmanci sosai da sosai. Salma ta ɗaure fuska ta tambaye shi ta ce, "Wani akwatu?" Ya ce, "Ban sani ba." To masu kallona da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar kada ku manta da sharing, subscribe, ku danna min ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora har suke garzayowa zuwa gare ku. Ya ƙara mata da cewar ban sani ba, amma ƙarami ne. Bayan kafin hatsarin na ga suna shawagi, sai dai daga baya bisanin al'amarin ya faru sai abin ya nitse. Akwai wata mai suna Balaraba, 'yar sandar cikin garin, yayin da ta samu labarin hatsarin da ya faru, yayin da ta yi magana da kamfanin jirgin, hakika cewar akwai wasu kaya na musamman da yake cikin wannan jirgi. Hankalin mutanen ƙauye da yawa ya koma kanta don cewar menene wannan, wani irin kaya ne wanda kamfanin jirgi yake ɓoyewa. Jami'a Balaraba mace ce mai kwarjini da kuma ƙwarewa, don haka.
Ta yi alkawarin cewar sai ta gano dukkanin abin da yake faruwa. Salma ta ba da labarin Bala bayan wasu 'yan taƙiƙan kwanaki, amma Salma ta kasa mantawa da batun hatsari. Bala kuma ya kasance tamkar ɗanta, tana ba shi kulawa sosai da sosai, kuma ta masa dukkanin abin da yake so. Bala kuma yana jin daɗin kasancewa tare da ita. Ta ƙudiri niyyar kare shi, amma sai dai wasu abubuwa suna faruwa. Wasu mutane masu ban mamaki sun bayyana a cikin wannan ƙauye, suna yin binciken labarin hatsarin da kuma yaron. Sun yi ƙirarin cewar su ne masu bincike. Wata rana Salma da Bala suna tafiya a gefen ruwa, sai ga wata mota baka ta taso daga gefensu. Wasu mutane biyu suka fito fuskokinsu a ɓoye. "Mun daɗe a nan saboda wannan yaro." Ajiyar zuciya Salma ta yi, take cewa, "Me kuke nufi da shi?" "Yana da wani abu namu," in ji ɗayan. Hankalin Salma ya koma kan akwatin da Bala yake gaya mata. "Ba za ku taɓa shi ba," ta faɗa da ƙarfi, ta jawo hannun Bala. Suka gudu, amma maza suka bi su, amma da yake Salma ta san ƙauyen saƙo da saƙo, ta ja hannun Bala tana ratsawa ta cikin gidajen mutane har sai da suka ratsa wani lungu wanda suka ɓace musu. Salma da Bala suka ɓuya a bayan wata gaɓa da ke wani duwatsu da ke gefen ruwa. "Ba za mu iya zama a nan ba," in ji ta. Washe gari suka nemi Hafsa da Amina, tare suka fara wani shiri. Za su kai ga gaɓar ruwa, amma kafin nan suna so su san wani abu da ke akwatin. Amina ta yi amfani da ƙwarewarta da basirarta don tsananta bincike a cikin kamfanin jirgin, kuma abin da ta gano ya girgiza su matuƙa dukkaninsu. Akwatin da yake cikin jirgin ba akwati ne mai daraja ba kawai, akwati ne wanda yake da matuƙar hatsari. 'Yan sanda ta kwashe dukkanin wani labari wanda zai mata amfani wajen yin bincikenta. Hatsarin ba hatsari ba ne ba, wani ya so ya lalata abin da yake cikin wannan akwatu, kuma sun tabbatar da cewar sun yi kisa don ya tabbatar da a ɓoye. Salma ta gane Bala ya ga abin da suke nema, ba kawai suna neman akwati ba ne, suna so su kama shi, shi ma su rufe shi. "Dole mu tafi," Salma ta ce, "Amina, idan har sun same shi za su kashe shi." Amina 'yar sanda ta gyaɗa kai ta ce, "Kar ku damu, zan taimake ku gaba ɗayanku." 'Yar sanda Amina sun yi tafiya mai nisa zuwa wani tsibiri a cikin ruwan. Hatsarin bai ƙare ba, suna isa Salma ta kalli Bala ta lumshe ido, ta ga cewar ya sha wahala sosai, amma yana da ƙarfin hali. Daga shi har ita haka suka haɗa zumuncinsu. Salma tana kare shi ga dukkanin wani abu wanda zai faru da shi na rashin jin daɗi. Don haka Salma da Bala a daidai wannan lokaci suka fara sabuwar rayuwarsu. Kullum suna kallon kafaɗarsu, amma a shirye suke don yin tafiya ta gaba. To duka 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 dai anan na kawo muku ƙarshen wannan tatsuniya tawa. Idan har wannan tatsuniya tawa ta muku daɗi, ku ci gaba da yi min sharing, comment, liking, subscribe da kuma danna min ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Kuna tare da ni, Aminu Namu.